Ka ji tsoron Allah, ka gyara.
Ni ka cika da Allah. Kaka! Kaka! Kar ku yi mun sintir. Kar ku yi mun sintir.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, me haka zan gani kuma menene?
Jiya kayan mu ya je ci, yau ya ci, jiya ya ci, yau kuma wallahi sai ya ba mu.
To kaga, ni dai kaga a halin da nake ciki. Ni ba zan biya komai ba wallahi tallahi. Kaga, ku tafi da shi ya biya ku. Ku je da shi ya biya ku.
Kaka, yanzu a cikin garin nan ina da ke a ce min mutunci dan na ci kayan wani ba sata ba. Ki bari a tozarta ni, ki bari a wulaƙanta ni, ki bari a muzanta ni, ki bari a yi min salalar tsiya a cikin garin nan, martabata da imani na ya raunana.
Ku je, ku je.
Gogo.
Ko me za ka yi ka ba mu kuɗin mu sai ka ba mu.
Kaka, kaka.
To kana nufin da ni za a tafi?
Ina da magana to kaka. Wannan ita ce magana ta ta ƙarshe. Duk abin da kika ga na zama a cikin garin nan, ko canja hali ko kuma wani abu wanda za a ce a sha in dai na yi shi, kar ku zarge ni, kar ku zargi kanku. Ke ce sila.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lalace ni yan nan. Dan Allah, dan Annabi ku tafi da shi, dan Allah ni dai je ba kuɗin ma dai abin da zai je dai ni ba ruwa na.
Kai kuma zan biya ka.
Eh, mu je.
Kai kuma bayan na biya bashi, wallahi akwai yadda za mu yi da kai tunda kai ne dan tallafi ko mai masu ka ɗauki ko?
Ku je, ku je.
Dan tsito, ni za ka haka dan tsito, dan tsito, haka za ka yi mun ko? Ba komai.
Kai ka gama, daidai nake da kai.
Mu je.
Daidai nake da kai.
Ku je, ku je da shi. Ku je, ku je ba ku ni ba ruwa na. Ni nan na shiga uku, ni nan na lalace, wayyo Allah na, ni nan. Wannan ɗa ya ɗauko min wannan magana, ya ɗauko min wannan magana, na rasa yadda zan yi.
Aha. Gasan mata, gasan mata, kuma ga zalunci.
Biyo Allah, salamu alaikum. Tun daga can nake ta baki hannu. Tun daga can nake ta baki hannu, nake ta baki hannu, ina ki tsaya, ki tsaya, ki saurare ni.
To sai kuma me?
A'a, ai ba wani abu ne. Wato zuciya ce ta hango ki ta ga tana son ki. Ina da wani ɗan kango nake so mu ɗan shiga. Zan ɗan koya miki darasu.
Darasin me? Tsofai tsofai da kai kayi sa'an babana. Wane irin darasu zaka koya min kai yanzu baka ji kunya ba?
Ko ma dai na girme shi dai, amma dai ki bani haɗin kai dai mu je mu ɗan abin nan eh.
Zaka koye ta, ka kiyaye ni. Me wani darasu ba kunya ba tsoron Allah, babba da kai tsofai tsofai da kai. Kai wallahi ma wannan ka girmi babana.
Eh, na girme shi.
Ka fita harka.
Amma zuciya ce.
Dala yi min shiru.
Kin ga abin da nake so da ke, ki zo ki saurare ni ki bani haɗin kai.
Kai oga, ka ji tsoron Allah.
Liƙi zan miki.
Ka gyara halinka. Ka zamo
Ni mai liƙin taya ne kuma da kin tsaya sai miki liƙi.
Ka riƙe girmanka. Ka ja girmanka.
Kin ban haɗin kai da yau da kin ga ai da gwajab da ni.
Ka bar bin mata. Na ce ka bar bin mata. Idan kuwa ka ƙi, wata ran za ka yi nadama. Idan kuwa ka ƙi, wata ran za ka yi nadama.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan ustaz da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa
Gidan hada-hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada, kowa na hada-hada.